Irin motocin da shi Elon Musk mai kamfanin Twitter ya ƙara sakowa kwanaki biyun nan da suka wuce. Akwai ɗaya ita kuma kamar bas take, yana ce mata Robovan. In kuka ganta ma kamar irin abin gasa biredi take ne ko za a ce ne ko.
Ita wannan cibiya ta Mila tana ɗaya daga cikin manya-manya cibiyoyin bincike na duniya a wannan fasaha ta artificial intelligence.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamisu na Madina ke muku sallama a kashi na 50 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To a yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana. A yau ma, daktan ya ci gaba da yi mana bayani kan manyan kamfanoni da ma mutanen da ke ba da gudunmawa a fannin AI.
A jiya mun yi bayani akan Geoffrey Hinton, wanda na ambata kan cewa yana cikin ɗaya daga cikin mutanen da ake kira Godfather ko kuma baban AI. A yau za mu ɗauki mutum na biyu, wanda shi ma yana cikin ɗaya daga cikin mutane uku da ake wa wannan laƙabi na Godfather of AI ko kuma baban wannan fasaha ta artificial intelligence. Shi wannan na biyun shine Yoshua Bengio. Shi Bengio ɗan asalin ƙasar Faransa ne, sannan kuma ya koma da zama a ƙasar Canada. An haife shi a shekara ta 1964 a garin Paris, sannan kuma ya kammala PhD shi ne a shekara ta 1991 a garin Canada. Yoshua Bengio yana cikin ɗaya daga cikin mutanen da suka assasa cibiyar bincike ta Artificial Intelligence a garin Montreal wadda ake kira da Mila. Ita wannan cibiya ta Mila tana ɗaya daga cikin manya-manya cibiyoyin bincike na duniya a wannan fasaha ta Artificial Intelligence. Kuma kamar Geoffrey Hinton, shi ma yana cikin mutanen da suka taimaka wajen assasa ginshiƙan da aka yi gina wannan fasaha ta Artificial Intelligence a kai. Ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukan shi waɗanda ake kira da word embedding, wanda ya kasance ne a ɓangaren natural language processing, wato fasahar da take amfani ta koya wa kwamfuta yare, to ya yi shi ne a word embedding. Shi wannan word embedding ita ce asalin fasahar da ta ba da damar kusan duka wannan abubuwa da muke amfani da su yanzu kamar su ChatGPT. Duk asalin asali an gina su ne a bisa wannan. Kuma wannan ya yi shi a shekara ta 2003 ne a wata fefa ko in ce a wata rubutu ko bincike da ya yi wanda ake kira da Neural Probabilistic Language Model. Yana cikin manya-manyan mutane a wannan fasaha ta Artificial Intelligence, kuma a shekara ta 2000 tare da shi na jiya Hinton da na ambata da kuma na gobe wanda zan ambata, an ba su wannan shaida ko wannan girmamawa ta Turing Award, wanda na ambata kusan ita ce makamanciyarta ta Nobel Award wanda ake bayarwa a ɓangaren Artificial Intelligence. Aikin shi a Mila yana da matuƙar amfani kamar yadda na ambata, kuma sun damu ne ga fasahohi kamar ya za a yi a tabbatar kan cewa an yi adalci a wannan fasahar ta AI. Tunda ka ga wannan fasaha za ta iya kasancewa an yi amfani da ita wajen cutar da al'umma. To shi yana ɗaya daga cikin manyan mutanen da suka damu da a yi wannan fasaha ta hanyar da ya kamata. Zai iya yiwuwa saboda ya daɗe a cikin harkar ne, kuma zai iya yiwuwa saboda dai yana ganin kan cewa asalin fasahar nan an samar da ita ne domin a taimaka wa al'umma. Wannan a taƙaice shine bayani na Yoshua Bengio. Insha Allahu gobe ma za mu ƙara ɗaukan na uku wanda a shekara ta 2018 aka ba su wannan lambar yabo ta Turing Award. Na gode.
A gaida Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello, wanda a yau zai ci gaba da kawo mana bayanin irin motocin da Elon Musk mai kamfanin Twitter ya samar masu tuƙa kansu.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau a ci gaba da bayanin irin motocin da shi Elon Musk mai kamfanin Twitter ya ƙara sakowa kwanaki biyun nan da suka wuce. Akwai ɗaya ita kuma kamar bas take, yana ce mata Robo Van. In kuka ganta ma kamar irin abin gasa biredi take ne, ko za a ce ne ko biredin ma shi kansa, don ko tayanta ba za ka iya gani ba. Kuma tana ɗiban mutane da yawa, ko sanda ya nuna ta mutane da yawa ne suka fito. Babu kujerar direba, babu sitiyarin, babu totar, babu giya, babu birki. Ita mota da kwakwalwar kanta take amfani, kuma tasi ce, ta biya tana ta ɗauki wannan, ta biya ta can ta ɗauki wancan, ta kai shi wannan unguwa, ta kai wannan wancan unguwa. To wannan mota ce yanzu wadda take amfani da kwakwalwar kanta, kai sai dai kawai ka yi amfani da waya. In kana so ka je waje ka kira ta, za ta zo ta ɗauke ka, in ta zo ta tsaya a gaban ka sai ƙofa ta buɗe sai ka shiga ciki. Kuma idan ta kai ka inda kake so ka je, za ta tsaya sai ƙofa ya buɗe sai ka sauka. Wani lokacin za ku dinga tsayawa kan hanya na ɗiban wasu fasinjojin, kuma cikin tana da faɗi. Daga ganin ta dai kamar idan ka shiga ba za ka takura ba. Sai dai kawai abin da mutane suke tsoro shine yanzu kana cikin mota wadda ba direba, idan wani abin ya taho yaya za ku yi ku samu ku shawo kan mota? Ka san an ce ƙarfe da irin sharrinsa. To dai wannan shine labarin. Salamu alaikum.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan, wato ɗan Bello. Yanzu kuma za mu je ga Samira Sa'ad Zakirai domin jin rahoton ta na hatsin bara, mai kawo labaran da suka shafi kimiyya da fasaha.
Gwamnatin Jihar Kano ta yi ƙarin haske kan yunƙurin gwamnatin tarayya na gyara cibiyar fasahar sadarwa ta gwamnatin tarayya da ke sakatariyar Audu Bako, wadda wasu matasa suka lalata a lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa. Mai taimakawa gwamnan Kano na musamman kan harkokin fasahar sadarwa da ƙirƙire-ƙirƙiren fasaha, Dr. Bashir Abdu Muzakkar, shi ne ya bayyana hakan a wani saƙo da ya aiko wa Freedom Radio.
Girma Deputy Gwamna ya sanar da shi irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano take yi ɓangaren ciyar da ita harkar fasahar sadarwa gaba. Shi kuma mai girma minista ya zo da wani kamfani da ake kira IHS Towers, wanda su suka ɗauki gaɓaran gyara da kuma sa kayan aiki a wajen da aka yi ta'adi a 1 ga watan Agustan shekarar nan ta 2024, wato Digital Industrial Park. Shi dai wannan kamfani na IHS su ne suke ɗaukar ɗawainiyar duka kamfaninnikan da suke hada-hadar sadarwa, wato muna kiransu mobile network operators, irin su MTN, Glo da sauransu ne suke sa musu wannan mast, wannan antenoni da suke kula da kuma duk harkokin sadarwa nasu. To wannan kamfani shi ya ɗauki gaɓaran gyaran wannan katafaren waje da za a koya wa matasanmu aikin sana'o'i daban-daban wanda suka shafi fasahar sadarwa.
Can kuwa daga jihar Enugu, jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ne suka yi dirar mikiya a ɗakin gabatar da shirye-shiryen wani gidan rediyo ana tsaka da gabatar da shiri. Jami'an dai sun yi dirar mikiyan ne a gidan rediyon wanda ke yaɗa shirye-shiryensa a kan mita 94.5 a zangon FM da misalin ƙarfe 6:55 na ranar Litinin. Bayan tasa ƙeyar mai gabatar da shirye-shiryen, sai kuma suka kwashe wasu muhimman kayan aikin yaɗa labarai ba tare da bayyana wasu dalilinsu ba na yin hakan. Sai dai a nata ɓangaren hukumar gudanarwar tashar ta Aba Rediyo da ke birnin Enugu ta bayyana takaicinta bisa wannan kutse da aka yi. Sai dai a nata ɓangaren hukumar EFCC ta bakin mai yaɗa labaranta sun ce sun cafke mai gabatar da shirin ne, wato Favour, bisa zarginta da hannu a damfarar 'yan Najeriya 103 ɗimbin kuɗaɗe. Sannan sun ce sun cafke ta ne a yayin da take tsaka da shirin ne saboda ta ƙi amsa gayyatar da suka aike mata. A wani labarin kuma, a yau ne Allah ya yi wa wata shahararriyar mai amfani da kafafen sada zumunta mai suna Uwani Muhammad rasuwa. Kafin rasuwarta dai ta shafe shekaru 22 tana fama da jinyar rashin ƙafafu, kuma tuni aka yi jana'izarta kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar a jihar Gombe. Da fatan Allah ya ji ƙanta, ya gafarta mata, ya kuma kyauta namu zuwan, amin. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
A gaida Samira Sa'ad Zakirai. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta ƙunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Abdulrahman Hamis na Madina.
Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba.
Nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba. Nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba.
To barkamu da dawowa. Yayin da ake ci gaba da samun ƙaruwar masu ƙirƙirar fasahohin kimiyya a duniya, a nan Kano ma an samu wani matashi mai suna Yasir, wanda ya ƙirƙiri wata kafar intanet wadda za ta bai wa mutum damar aje hotuna da kuma turawa zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Ga ma ƙarin bayanin da ya yi wa wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori.
Sunana Yasir. To, dalilan da suka sa muka yi creating wannan na'ura gaskiya suna da dama, amma kaɗan daga cikinsu akwai events, pictures management, kamar managing photos kenan. Yana wahala kiga mutum yana accessing photos ɗin shi duk sanda ya ga dama, especially based on events ɗin da ya attending. Sannan akwai contributions, haɗa kuɗi kenan, gudunmawa, yana da wahala shi ma karɓan gudunmawa. Sannan yana generating invitation card automatically. So wayannan su ne dalilan da kaɗan daga cikin dalilan da suka sa muka creating wannan na'ura.
To kamar me da me wannan na'urar taku take yi?
To, ita dai wannan na'ura tana ba mutum dama ya yi storing photos ɗin shi forever. Duk inda yake zai iya accessing ɗinsu, a ko ina yake zai iya accessing ɗin photos ɗin shi well arranged, well organized, ba tare da wani shan wahala ba. Sannan yanda ake amfani da ita, za ka zo farko za ka yi creating stash. Stash kaman collection ne na event, ko na ce container ne na event. In na ce event, ina nufin maybe biki, maybe walima, maybe get together, maybe anniversary, kin gane, da irin abubuwan nan. To, mutum zai zo ya yi creating wannan, sai ya yi inviting friends ɗin shi da family. Maybe za ka yi biki ne, maybe za a yi biki a family ku. Za ka zo ka yi creating stash, sai ka yi inviting duka family members ɗinku. To, a cikin stash ɗin nan za ka iya yin creating event. Event ɗin za ka iya creating maybe ɗaurin aure, maybe bridal shower, maybe kamu, maybe wane ne. So sai ka yi adding mutanen da ke family ɗinku according to event ɗin da ya kamata su je. For example, idan ɗaurin aure ne, sai ka inviting iyaka maza. In yini ne, sai ka inviting mata. In bridal shower ne, ita amarya sai ta yi inviting friends ɗinta. Sannan sai a yi enabling contribution. For example, idan ango yana son gudunmawa, sai a haɗa mishi a kai. Kin gane, sai ya enabling contribution, maybe na ɗaurin aure ya enabling contribution. So duk wanda yake so ya sa kuɗi zai iya sawa. In ya saka kuɗin, shi angon yana ganin nawa aka haɗa mishi kuɗin, yana ganin kuɗin yana taruwa. Sannan mutum zai iya deciding ya zama anonymous, like you can anonymously contribute to the events. You can decide to be obvious or anonymous. Sannan yana generating invitation card automatically. Ba sai mutum ya je yana biyan kuɗin generating, yana biyan kuɗin haɗa invitation card ba. Da ka yi creating event, zai maka generating invitation card. Za ka iya downloading, ka yi posting, ka yi sharing da friends ɗinka. So after all this, bayan event ɗin, mutum zai iya zuwa ya zuba hotunan da aka yi a event ɗin a ciki. So duk wanda ya ga dama kawai, duk wanda yake ciki would have access to the photos. Ba sai ana cewa tura min wannan, tura min wannan ba, ko kuma maybe in an yi sharing ne a WhatsApp, after some time sai kiga an nemi pictures ɗin an rasa ko wani abu dai makamancin haka. So basically abin da ta wannan na'ura tamu take yi kenan.
To ba iya nan tattaunawar ta tsaya ba, za mu ɗora a shirinmu na gaba. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga wakiliyarmu Aisha Adamu Sadiq, wadda za ta ɗora da darasin da take kawo mana kan kasuwanci ta intanet.
To a yau za mu ɗora da ci gaban maudu'in da muka ɗauko, wato kasuwancin da za ku yi ta intanet ku samu kuɗi. Sana'ar koyarwa da ba da shawara tana daga cikin sabbin sana'o'in da mutane ke yi yanzu ta intanet. Abin ƙayatarwa ma, wasu daga ciki suna zaune a gida ta hanyar amfani da wayoyin hannunsu suke wannan aikin. Kafin ka zama mai koyarwa ko ba da shawara, sai ka samu gogewa da ƙwarewa a fannin da ka zaɓa. Yana da kyau ka zama gogagge a fannin ka kuma kasance mai bincike akan sabbin dabaru da ake samu na zamani yanda za ka yi fintinkau a wannan fannin. Akwai masu koyarwa da ba da shawarwari a ɓangarori daban-daban kamar su ɓangaren kasuwanci, lafiya, kuɗi, fasahar zamani, rayuwa, aiki, har ma da masu koyar da yadda ake amfani da kafafen sadarwar na zamani. Aikin masu koyarwar ko ba da shawara shine zama da mutane a fili ko a online don warware musu wasu matsaloli da suke da su a shafin aiki ko rayuwarsu.
Sannan kuma su kawo musu maslaha dangane da wannan matsalar. Misali, wanda zai fara kasuwanci, akwai buƙatar ya samu mai bada shawara akan harkar kasuwanci wanda zai feɗe mishi zare da abawa akan wannan kasuwancin da zai fara, kama daga kuɗin da yake buƙata don fara sana'ar, hanyoyin da zai bi don samun nasarar aiwatar da ita. Yana da kyau kafin ka zama mai koyarwa ko ba da shawara ka san mutanen da za ka yi mu'amala da su, sannan ka tsara kuɗin da za ka caji abokan hulɗar taka, sai kuma jajircewa akan fannin da ka ɗauka. Akwai alfanu sosai bayan ka buɗe shafin da ya danganci ɓangaren da ka ɗauka, ka yi ƙoƙarin wallafa dabaru a kyauta da suka shafi fannin. Misali, idan fannin kasuwanci ne, ka riƙa wallafa dabarun kasuwanci kyauta ga mabiyanka, ta haka ne za ka cimma nasara. Za mu tsaya a nan, a gaba idan Allah ya yarda za mu kawo muku wani nau'in kasuwancin da za ku iya ta intanet ku samu kuɗi. Aisha Adamu Sadiq, Freedom Radio.
A gaida Aisha Adamu Sadiq da wannan rahoto. To domin shiga zauren mu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon sakonninku sai sun zo. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamis na Madina da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.